Ya gaggauta kawo mana da wannan matsala. Abu na farko da ya zama wajibi kowa ya dinga yi, akwai dafa'i a kanka, akwai dafa'i ga kowa da kowa da za ka iya yi. Na farko, ƙasarmu mu dinga karanta laƙar ja'akum kafa 9 kullum da safe da yamma, kafa 9 kowa ya dinga karantawa. In masallaci ne a faɗa a yi. Abin da za a cika na 10 da shi shine Suratul Ikhlas, qul huwallahu ɗaya, ita kuma ba numfashi, da niyyar Allah ka tunkuɗe mana wannan bala'in da muke ciki a ƙasar Najeriya. Sannan an sani kullum muna maganar a dinga karanta Allahumma kashif anna min bala'i ma la yakashifuhu gairuka kafa 21, ko duk sallah ko da safe da yamma a dinga yi Allahumma kashif anna min bala'i ma la yakashifuhu gairuka. Wanda ya ji wannan saƙo ya sanar da wanda bai ji ba. A duk duniya inda mumini yake bai da makami sai addu'a, duk wani surutu ba zai kai mu ba. Sannan mutum tunda fita ta zama dole, kuma gashi fitar wani fita zai ba zai dawo ba saboda ana ta'addanci, ana karkashe mutane. To ya kamata ya waje wa gare mu mu riƙe abin da muka kama muka samu daga magabata, daga athar na sirrorin Alƙur'ani. Idan mutum zai bar gidansa, wannan dafa'i ne khasi, mutum ya dinga karanta Ayatul Kursi idan ya fito daga ƙofar gida. In mutum ya fito ƙofar gidansa kafin ya tafi inda zai tafi, to ya tsaya ya karanta Ayatul Kursi. Ko da mutum gidansa mai gate da mota ne, ya shiga mota ne ya mance, in ya fito bakin gate ya tsaya cikin motar ya karanta Ayatul Kursi ya tafi. Wannan da albarka Annabi, inda duk mutum zai tafi sai Allah ya dawo da shi gidansa. A riƙe wannan, a riƙe wannan, yan uwa, tunda dai tsaro na Allah ne. Allah ya ba mu dacewa. Kuma innal ladzi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Wannan mutum zai karanta ta kafa 3 kafin ya fita daga gida, shi ma duk bala'i inda zai juya duka sai Allah ya dawo da shi gida. Saboda haka mu koma ga Allah, kuma mu yawaita istighfari da salati ga Annabi, mu yawaita ambatan Allah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tsare mu, ka tsare ƙasar mu. Allah ka kawar da mushkiloli, Allah ka zo mana da alkhairu duka, kuma Allah ka gyara shugabanninmu, ka taimaka musu, ka kuma ba su hanyoyi da hikimomin da za su bi su yi a gani. Domin komai ƙoƙarin mutum in bai abin da aka gani ba wajen mutane bai yi ba. Allah shi ne ya san baɗini, amma mu zahirin muka sani. Amma ba za mu ji ana kisa.